Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To masauraro, barka da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya fara wata ziyara a ƙasashen Sahel uku da suka fice daga ECOWAS don duba yiwuwar sasanta su da ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka. Amurka ta janye ma'aikatan ofishin jakadancinta na Sudan ta Kudu waɗanda ayyukansu ba na musamman ba ne, biyo bayan rikici da ya tashi a ƙasar. Rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen Amurka da China ya yi kamari, inda yanzu China ta ƙara lafta ƙarin haraji akan kayayyakin da Amurka ke shigar da su ƙasarta. To ga labaran kamar yadda suke. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya gana da takwaransa na Nijar Janar Abdurrahman Tiani a jiya Lahadi a ƙoƙarin neman sulhunta ƙungiyarsu ta IS da ECOWAS. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tiani da sauran mambobin majalisarsa ne suka tarbi John Dramani Mahama a filin tashi da saukar jirgin saman Diori Hamani da ke birnin Yamai. Da farko shugabannin biyu su wata gajeriyar ganawa a zauren karɓar mayan baƙi da ke harabar filin kafin su wuce zuwa fadar shugaban ƙasa. Ziyarar Mahama da nasaba da yunkurin shawo kan ƙasashen uku na Sahel da suka hada da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso domin su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS ko da yawa da suka raba gari da ita yau sama da shekara guda. Duk da cewa wannan yunkurin na sulhunta ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji, wato Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, shawara ce da ta hito daga shugaban ƙasar ta Ghana, to amma ga alama yana samun goyon bayan takwarorinsa na ECOWAS. Ranar Asabar da ta wuce John Dramani ya ziyarci Mali, yayin da zai karkare ziyarar tasa a Burkina Faso a wannan Litinin.
To za mu je Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta cafke wani mutum mai shekaru 34 ta Hamadu Damian sakamakon hannu da yake da shi wajen satar wasu limaman cocin Katolika biyu. Kakakin rundunar a jihar Suleiman Nguroji ne ya bayyana haka a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a cikin ƙarshen makon da ya gabata. Nguroji ya ce jami'an 'yan sandan sun kai samame ƙauyen Gwai da Malam da ke ƙaramar hukumar Demsa ta jihar, inda makuyar miyagun yake, kuma sun ceto fadodin Katolika biyu, Fada Abraham Saman da kuma Matthew David Sami, babu kokwar zane, kuma a nan ne suka gano cewa Damian yana coci ɗaya da fadojin. Gwamnatin jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya ta ce za ta hukunta iyayen yara ɗalibai matuƙar aka kama 'ya'yansu suna gararan ba akan titi a daidai lokacin da ya kamata a ce suna cikin aji domin ɗaukar darasi. Murtala Adamu daga Kalaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Samar da ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga ci gaban rayuwar yara. Gwamnatin jihar Abia ta ce wannan shine dalilin da yasa aka fara samar da shirin ilimi kyauta ga dukkan yaran da suka kai adadin shekarun fara zuwa makaranta a faɗin jihar. Ko mai iyayen yara ke cewa kan wannan matakin?
Abun farin ciki ne, ina ganin idan da gaske gwamnati za ta iya bin manufofin, haƙiƙa za ta bunƙasa harkar ilimi a jihar Abia.
Bincike ya nuna cewa kaso 60 daga cikin na yara a jihar Abia ba sa zuwa makaranta. Prince Emeribe ya yaba wa gwamnatin jihar kan wannan shirin.
Idan ka zo Abia, za ka ga kusan kashi 60 cikin 100 na yara ba sa zuwa makaranta. Wannan shiri na gwamnatin jihar Abia abin farin ciki ne.
Kwamishinan ilimi na jihar Abia ya tabbatar da cewa ofishinsa zai yi hubbasa wajen ganin an cimma matakin da ake so.
From next week, these people will be out there.
Daga mako mai zuwa, duk yaran da muka samu ba sa zuwa makaranta kuma in har shekarunsu ya kai, za mu kama su zuwa gidajen iyayensu domin sanin dalilin hana yaran zuwa makaranta. Idan kuma har ba hujja, hakan ya zama tauye haƙƙin yara, kuma za mu ɗauki hukuncin tabbatar da cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka.
That whoever does that doesn't go scot-free.
Ana sa ran cewa manufar za ta ba wa yara ƙwarin gwiwa komawa ajuzuwan makarantu don neman ilimi, yayin da Najeriya ke neman rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Sai kuma ƙasar Chadi, inda mahukunta suka kama wani ɗan jarida da ke aiki a kafar yaɗa labaran ƙasar wanda ake zargi da fassara wasu kundaye na Rasha waɗanda ke kunshe da cikakken bayani akan ayyukan sojin hayar Rasha a Mali. Kama Muhammad Saleh Alhassan na da nasaba da kama wakilin Radio France International Olivier Monodji, wanda 'yan sanda ke riƙe da shi tun a ranar Laraba da ta gabata.
Sai kuma Kamaru, inda mutum guda ya mutu yayin da wani kuma da ke kwance a asibiti bayan wata gasar da aka yi a ƙasar domin sanin wanda ya fi shan giyar wiski. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce an gudanar da wannan gasar ce a garin Nkongsamba da ke nisar kilomita 200 daga birnin Duwala. Bayanai sun ce mutumin da ya lashe gasar ya mutu, sai kuma aka garzaya da wanda ya zo na biyu zuwa asibiti domin ceto ransa. Baya ga haka, wasu abokannai ne suka shirya wannan gasa domin nishaɗi, kuma aka sanya mata kyautar sefa 5,000, amma kuma ta kai ga rasa rayuka. Wannan al'amari na nuni da hatsarin da ke tattare da shan wiski, wadda tuni aka haramta sayarwa da samar da ita a ƙasar ta Kamaru.
Amurka ta umarci ma'aikatan da ba sa ayyuka na musamman a ofishin jakadanci na Sudan ta Kudu su fice daga ƙasar, yayin da tankiyar da ke ta'azzara ke ci gaba da tayar da hankalin ƙasashe, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a jiya Lahadi. Sabani a game da batun rabon makamin gwamnati da watan ya haddasa tankiya tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar, lamarin da ya sa dakarun da ke ƙarƙashin su suka raba rana a jihar Upper Nile. Ko ranar Juma'a da ta gabata an kaiwa wani jirgi mai saukar ungulu na Majalisar Ɗinkin Duniya hari, lamarin da ya sanadin mutuwar ɗaya daga cikin matuƙa jirgin, har ma wani janar ɗin soja ya mutu a yayin harin, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Lugudan wuta da dakarun RSF suka yi akan wani birni mai mahimmanci wanda sojin ƙasar suka karɓe a watan da ya gabata a kudancin ƙasar Sudan ya yi sanadin mutuwar fararen hula tara tare da jikkata wasu 21. Majiyoyi daga babban asibitin El Obeid, wanda shine babban birnin jihar Arewacin Kordofan da ke sun ce dakarun RSF waɗanda suka fara yaƙi da sojin Sudan a watan Afrilu shekarar 2023 sun yi lugudan wuta a kan birnin. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. China ta mayar da martani ta hanyar laftawa Amurka ƙarin kashi 5 a kan kashi 10 na haraji da ta yake karɓa a matsayin watan a kan kayayyakin da Amurka ke shigarwa a cikin ƙasarta. Wannan na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya rubanya harajin da Amurka ke karɓa kan hajojin da ke fitowa daga China. Kabir Muhammad Dambauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan rantsar da shugaba Trump a watan Janairu da ya gabata, ya fara laftawa wasu ƙasashe da suka hada da Canada da Mexico da kuma China harajin kuɗin fito, lamarin da ya jefa manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya a yanayi na takun saƙa a ɓangaren kasuwanci. A ƙarshen makon jiya ne Beijing ta mai da martani wa ƙasar Amurka, inda ta saka wa wasu kayayyakin gonakin Amurkan haraji waɗanda suka hada da masara da alkama da kaji da auduga da dai sauransu na kaso tsakanin 10 zuwa 15 cikin 100. Sannan kayayyaki irin su nama da 'ya'yan itace da sauransu ta aza musu haraji mai sassauci da zumar tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Sai dai masana na ganin cewa matakin bai kawo wani cikas ga ci gaban tattalin arzikin China ba, la'akari da irin nasarorin da ta samu 'yan watannin wannan shekara da muke ciki da kaso 2.3 cikin 100.
Mahukunta a Amurka sun ce jami'an hukumar tattara bayanan sirri sun harba wani mutum mai ɗauke da makami a kusa da fadar shugaban ƙasar ta White House. Wata sanarwa daga hukumar ta ce 'yan sandan gundumar Columbia ne suka sanar da ita akan mutumin da suka ce ya yi balaguro daga jihar Indiana, kuma da jami'an da ta suka tunkare shi sai ya buɗe musu wuta, kuma a nan ne suka yi musayar wuta har suka bindige shi. A cewar sanarwar, mutumin yana karɓar magani a asibiti amma ba a san halin da yake ciki ba. Ana nan ana bincike akan wannan al'amari. Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya buƙaci al'ummar ƙasar su haɗa kansu ta hanyar zaman lafiya a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan kisan gillar da aka yi wa fararen hula 'yan kabilar Alawiya a wani rikici mafi muni da ya tashi a ƙasar tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. A wani jawabi da shugaban na Siriya Ahmed Al-Shara ya gabatar a Damascus, ya ce dole ne su yi abin da ya kamata don samar da haɗin kai kan ƙasar, watan haɗin kan ƙasar da kuma zaman lafiyarta. Fadar shugaban na Siriya dai ta ce ta samar da wani kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike akan rikicin da kuma kisan gillar da aka yi wa fararen hula 'yan kabilar Alawiya don ganin an hukunta masu hannu wajen aikata laifin.